Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ku a cikin karatun littafin Mutum da Aljan, littafi na ɗaya na Abdulaziz Sani Madakin Gini, wanda kuke sauraro daga bakin ni Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta dai a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata idan ba a manta ba. Duk da cewa kuwa macen ta rufe fuskarta, kai ba wai Sarki Alkasim da Yarima Kamsus ba, hatta shauran baƙi da gaba ɗayan jama'ar gidan sarautar, kallon waɗannan matasa biyu suke suna mamakin yadda Allah ya halicce su da kyau. Ina zuwa, ina tunanin mun yi tsallake, so ba zan nemo inda muka tsaya sai in tashi daga wajen. Yarima Kamsus ya ce, "Ya kai Abbana, ka sani cewa idan aka samu akasi ka sa Gimbiya Zulhulaifa ta yi kuka, Sarki Masarul Anjana zai sa a kama ka ne a ƙulle ka a kurkuku." Ko da jin wannan batu sai Sarki Alƙasim ya bushe da mahaukaciyar dariya, al'amarin da ya matuƙar girgiza kowa kenan a fadar. Lokaci guda sai Sarki Alkasim ya murtuke fuskarsa ya yi shiru ga barin dariyar nan, sannan ya miƙe tsaye da kan karagar tasa ta mulki, ya kama kafaɗun Yarima Kamsus, ya tashe shi tsaye, sannan ya dube shi ya ce, "Ya kai ɗana, na san ka sani cewa ni jarumi ne na ƙwarai a ƙarfin damtse da iya yaƙi, kuma ni zarto ne a fagen tsafi. Ko ka sani a kaso 100 na wannan matsayi nawa, kaso 20 kawai ka sani, ba za ka ga ragowar kaso 20 kawai ka samu, ba za ka ga ragowar kaso 80 ɗin ba sai idan mun je fadar Sarki Masarul Anjana an kawo mini wargi. Ka je ka fara shirin yin wannan gagarumar tafiya tare da ni, babu shauran magana, na gama yanke hukunci, kuma ba na son na ji wani ƙorafi daga bakinka." Ko da gama faɗin haka sai Sarki Alƙasim ya juya ya fice daga cikin fadar ya shige cikin gidan sarautar. Ko da ganin haka sai fadar ta watse, kowa ya tafi yana faɗin albarkacin bakinsa. Aka bar Yarima Kamsus a zaune shi kaɗai yana tunani cikin tsananin damuwa da tashin hankali. Ba komai ne ya jefa Yarima Kamsus cikin wannan hali ba face zulumi da fargabar abin da ka iya faruwa ga mahaifinsa idan suka je birnin Sarki Masarul Anjana. Abin da ya faɗo masa a rai shine ta yaya zai iya hana sarki yin wannan tafiya. Yana cikin yin wannan tunani ne ya ji motsin tafiya a bayansa. Cikin hanzari ya juyo baya domin ganin ko waye ke zuwa. Kawai sai ya ga ashe mahaifiyarsa ce Junaina. Cikin mamaki da hanzari Kamsus ya miƙe tsaye tare Junaina yana mai riƙe hannayenta, ya dube ta cikin mamaki ya ce, "Ya ke ummina, lafiya kuwa kika biyo ni har nan fada?" Ko da jin wannan tambaya sai Junaina ta yi murmushi, sannan ta kama kafaɗunsa ta zaunar da shi, sannan ta dube shi cikin natsuwa ta ce, "Na ji duk abin da ya faru a nan fada tsakaninka da mahaifinka dangane da wasiƙar da Sarki Masarul Anjana ya aiko. Tun da na ga fada ta watse tun ɗazu baka zo gare ni ba kamar yadda ka saba kullum, na san cewa kana cikin damuwa. Na ji daɗi da ya kasance babu kowa a nan yadda za mu yi maganar mu cikin sirri. Da farko ina so ka sani cewa tsautsayi baya hawan mahaifinka kamar yadda ka taso tun kana ƙarami ka ga cewa kai ma baka haɗuwa da tsautsayi. Duk abin da mahaifinka ya sa a gabansa sai ya yi nasara, bai taɓa samun akasi ba. Baya tsoron komai da kowa, walau mutum ko aljan ko dabba. Kai ma kuma haka ka taso. A kan wannan dalili za ka ke zulumi da fargabar tafiyar ku tare zuwa birnin Sarki Masarul Anjana, alhalin ka san cewa kuna da wannan baiwa." Ko da Junaina ta zo nan a zancenta sai jikin Yarima Kamsus ya yi sanyi ainun kuma ya ji hankalinsa ya ɗan kwanta. Bayan da Junaina ta fahimci hakan sai ta yi murmushi ta ce, "Ya kai ɗana, kai sani cewa wannan babban buri da ke zuciyarka wanda ka ƙi sanar da kowa shi, Tuni na daɗe da sanin shi. Ko da jin wannan batu sai Yarima Kamsis ya yi zumbur ya gyara zamansa yana mai zazzaro idanu cikin kaɗuwa da mamaki ya ce, "Ta yaya kika san wannan buri nawa?" Junaina ta sake yin murmushi a karo na biyu, ta dubi gabas da yamma, kudu da arewa, ta sake tabbatar da cewa babu kowa a cikin fadar kuma babu mai shigowa, sannan ta buɗi baki cikin ƙaramar murya sannan ta ce, "Babban burinka shine ka yi gagarumin al'ajabin da sunanka zai shahara ko'ina a duniya, yadda har abada tarihi ba zai manta da kai ba." Ko da jin wannan batu sai Yarima Kamsis ya wangame baki ya ce, "Tabbas kin faɗi gaskiya ya ke ummina, amma yaya aka yi kika san wannan sirrin da ke cikin zuciyata alhalin ban taɓa gaya wa kowa ba a rayuwata?" Sa'ad da Junaina ta ji wannan tambaya sai ta dafa kafaɗar Yarima Kamsis sannan ta ce, "A duniya babu wanda ya san sirrin ɗa sama da mahaifiyarsa, domin ita ce take tare da shi tun kafin ya zo duniya. Ma'ana tun yana cikin cikinta take jin motsinsa, daga ranar da ya zo duniya take fara jin numfashinsa da bugun zuciyarsa. Da sannu take gane abin da yake so da wanda baya so. Ta yaya za ta kasa sanin abin da yake cikin zuciyarsa?" Ko da jin haka sai farin ciki ya lulluɓe Yarima Kamsus, ya rungume Junaina yana mai cewa, "Tabbas babu makusancin da ya fi uwa ga kowane ɗa. Tabbas ummina, ke kaɗai kika san abin da ke cikin zuciyata." Ko da jin haka sai ta ji ta kamu da tsananin farin ciki, ta sake ƙanƙame shi a jikinta tsawon 'yan daƙiƙu suna manne, sannan Yarima ya janye jikinsa daga jikinta ya dube ta cikin murmushi ya ce, "Tabbas yanzu hankalina ya kwanta, don haka gobe zan yi wannan tafiya a cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Wane guziri za ki bani domin wannan tafiya?" Ko da jin wannan tambaya sai Junaina ta sake kamuwa da farin ciki ainun ta ce, "Ai kuwa ina da wani babban guziri wanda idan ka riƙe shi ba za ka tozarta ba. Shi dai wannan guziri ba komai ba ne face abubuwa uku. Abu na farko shine ka riƙe gaskiya, kar ka yi ƙarya. Na biyu, ka riƙe amana, kar ka yi butulci. Na uku, ka kasance mai cika alƙawari. Idan ka riƙe waɗannan abubuwa, maƙiyanka ba za su iya cutar da kai ba." Ko da jin wannan batu sai Yarima Kamsis ya kamu da farin ciki, ya yi wa mahaifiyarsa godiya mai yawa, sannan ya ce, "Tabbas zan riƙe waɗannan abubuwa uku." Ko da jin haka sai Junaina ta kama hannun Yarima Kamsus ta ja shi zuwa gidan sarautar, suka yi ta tafiya tamkar waɗanda za su je wani gari. Saboda girman wannan gida da kuma tazarar da ke tsakanin fadar da tarakokinsu, duk inda Yarima Kamsus da Junaina suka ratsa, sai dai ka ga bayi, barori da kuyangi suna zubewa ƙasa suna kwasar gaisuwa tare da duƙar da kawunansu ƙas har sai sun wuce, sannan suke miƙewa su ci gaba da aikinsu. Haƙiƙa wannan lokaci duk duniya cikin ƙasashen bil'adama babu wata masarauta wacce ta fi ta birnin Misira ƙawatuwa, yawan hadimai da kuma ƙarfin mulki. Komai taƙamar mutum idan ya shigo gidan sarautar Sarki Alƙasim, dole ne ya raina kanshi da fadar shi, ya yarda cewa shi almajiri ne mai ƙoƙon bara, domin ya zo ƙarshen taskar arziki. Kai tsaye Junaina ta wuce da Yarima har cikin turakarta, inda ta iso wani falo babba, kuma da ke cikin falon yana launin shuɗi ne a ƙasa, wanda saboda ƙyalƙyalinsa aka sa mutane na iya ganin surarsa da kansa tamkar yana duban madubi. Nan take kuyangin Junaina suka tare su suna masu yi musu barka da zuwa. Kafin Yarima da Junaina su isa kan kujerun nan na alfarma su zauna, tuni wasu daga cikinsu sun kewaye su ɗauke da farantai sama da guda 40 ɗauke da 'ya'yan itatuwa iri daban-daban. Ita dai Junaina sai ta yi nuni da hannunta alamar ba ta buƙatar komai na ci ko na sha. Shi ma Yarima tuffa guda ɗaya jal ya karɓa ya ci ya sallami kuyangin. Sai da Yarima ya gama cin tuffar sannan Junaina ta dube shi a natse ta ce, "Ya kai ɗana, ka sani cewa na fi kowa murna da zuwan wannan gagarumar tafiya da za ku yi kai da mahaifinka. Don haka kafin mu rabu ina son ka min wani alƙawari guda ɗaya zuwa biyu." Ko da jin haka sai mamaki ya kama Yarima Kamsus ya ce, "Ai kin ɓatar da ni, ai kin ɓatar da ni ummina.
Me kike nufi da na miki alƙawari cikin zaɓi biyu? Junaina ta sake murmushi ta gyara zama ta ce, "Abin da nake nufi shine ina son ka mun alƙawarin kafin ku bar ƙasar nan za ka zaɓi matar da za ka aura, ko kuma bayan kun dawo za ka zaɓa. Ba ni da burin da ya fi na ga aurenka. Shin za ka cika min wannan burin nawa wanda shi ne kaɗai matsalata a wannan rayuwa kuma shi ne kaɗai ciwon da ya mamaye zuciyata?" Ko da jin haka sai hankalin Yarima ya ɗugunzuma fiye da koyaushe, domin bai san amsar da zai bata ba, domin shi a yanzu bai ga wata mace da ta burge shi ba. Abin da ya sa a ransa shi ne ba zai taɓa son wata ba don matsayinta sai idan sun zo ɗaya da zuciyar da take so. Bisa wannan dalili ne Yarima ya yi shiru yana dogon tunani da nazari kafin ya bai wa Junaina amsar tambayarta, har ya zamana ta ƙosa da jiran batunsa. Junaina ta dafa kafaɗarsa ta ce, "Wai shin ba za ka iya ɗaukar min wannan alƙawari ba ne?" Ko da jin haka sai Yarima Kamsus ya ɗago kansa da sauri ya dube ta cikin murmushi ya ce, "Na yi miki alƙawari idan muka dawo daga birnin Dilhar zan sanar da ke macen da na zaɓa a matsayin matar aurena." Ko da jin wannan batu sai Junaina ta kamu da matsanancin farin ciki, ta rungume Yarima Kamsus tana mai sa masa albarka. A wannan rana Sarki Alkasim ya aika wa da gaba ɗayan hakimansa wannan saƙo na gayyatar da Sarki Masarul Anjana ya yi masa. Duk hakimin da ya ga manzon Sarki Alkasim sai nan take ya kama cika aiki. Nan da nan aka tara jarumai, mawaƙa da makaɗa masu barkwanci daga dukkan birane da ƙauyuka suka yi ta shigowa cikin birnin Misira suna taruwa a cikin gidan sarautar. Kafin gari ya waye gidan ya cika maƙil da waɗannan mutane. Har dare ya raba Sarki Alkasim da Yarima Kamsus ba su yi barci ba. Suna can sama suna hango waɗannan baƙi da ke zuwa, inda suka rinƙa mamakin al'amarin, domin ba su taɓa ganin mutanen ƙasar sun amsa gayyata ba haka sosai. Ko da kuwa Sarki Alkasim ne ya shirya wani gagarumin taro, abin da ya ƙara ɗaure musu kai shine saboda mai jama'a suke son yin wannan tafiya mai mugun haɗari wacce za su iya rasa rayukansu gaba ɗaya. Kowa ya sani cewa daga birnin Misira zuwa birnin Sin tafiya ce ta kimanin kwanaki 86 ba tare da an sami wata matsala ba. Idan kuwa an riski matsala za a iya shafe sama da kwanaki 100. Bugu da ƙari kowa ya san cewa akwai mugayen abubuwan haɗari a cikin dazuzzukan da za a gifta kafin a isa birnin nan na Sin har a kai birnin Sarki Masarul Anjana. Kai, masana tarihi sun tabbatar da cewa sau ɗaya kakan Sarki Alƙasim na 20 ya taɓa zuwa birnin Sin daga birnin Misira. Ya je ya dawo a raye cikin ƙoshin lafiya, kuma shi ne kaɗai ya ajiye wannan tarihi. Amma fatake ma ba su isa su yi wannan dogon zango ba, face suna yaɗa sansani a waɗansu garuruwan suna sake haɗuwa da waɗansu ayarin don haɗa ƙarfi da ƙarfe. Sarki Alkasim tare da Yarima Kamsus na bisa wannan bene suna kallon baƙin da ke shigowa, sai kwatsam suka hango waɗansu matasa guda biyu bisa ingarman dawakai, kuma sun kasance mace da namiji. Macen ta rufe fuskarta da baƙin ƙyalle, idanunta kaɗai ake gani, kuma sun yi shigar tufafi iri ɗaya. Ga dukkan alamu dai waɗannan matasa sun kasance 'yan biyu, domin suna matuƙar kama da juna duk da cewa kuwa macen ta rufe fuskarta. Kai, ba wai Sarki Alƙasim ba da Yarima Kamsus ba, hatta shauran baƙi da gaba ɗayan jama'ar gidan sarautar kallon waɗannan matasa biyu suke, suna mamakin yadda Allah ya halicce su da kyau da kamanni iri ɗaya. Sarki da Yarima dai ba su san sa'ad da suka ƙura waɗannan tagwaye idanu ba, suka yi shiru ga barin hirar da suke yi. Har Yarima Kamsus ya yunƙura zai sauko daga kan matattakalan benen da suke tsaye domin ya zo ƙasa ya ƙare wa tagwayen kallo, sai kuma sarki ya yi wuf ya riƙe hannunsa ya ce, "Haba, kada ka bayar da ni mana, sai ka ce baka taɓa ganin abin da ya fi waɗannan tagwaye ba al'ajabi, ko kuwa kana so ne mutane su yi zargin cewa ka kamu da son macen?" Ko da jin wannan batu sai kunya ta kama Yarima Kamsus, ya dawo bayan sarki ya tsaya ya ce, "Ka yi gaskiya kai abba na, amma ban taɓa ganin irin waɗannan ba, ni kawai so nake na ji tarihinsu da kuma irin baiwar da suke da ita wacce ta sa suka yanke shawarar yin wannan tafiya.
Ko da jin wannan batu sai Sarki Alƙasim ya bushe da dariya, sannan ya ce, "To in ban da abinka, me kake ci na baka na zuba? Ai duk irin guzurin da suke ɗauke da shi za mu gani a cikin wannan doguwar tafiya da za mu yi." Ko da gama faɗin haka sai Sarki Alƙasim ya kirawo sarkin gida ya dube shi ya ce, "A je a baiwa gaba ɗayan baƙin nan masauki, kowa ya kwanta ya huta, kuma a sanar da Boka Rausun cewa sai gobe da yamma za a ɗunguma a bar birnin Misira." Ko da jin wannan batu sai Yarima Kamsus ya zazzaro idanu ya dubi sarki cikin alamun firgici da damuwa ya ce, "Haba ya abba na, ya za ka ce sai da yamma za a yi wannan tafiya, alhalin Boka Rausun ya ce dole ne a yi gaggawar tafiya domin isa can birnin Sin a kan lokaci, kada a fuskanci fushin Sarki Masarul Anjana?" Kafin Yarima ya gama rufe bakinsa, tuni Sarki Alkasim ya cakumi kwalarsa cikin fushi gami da daka masa tsawa ya ce, "Babu wani mahaluki, walau mutum ko aljan, wanda nake shakka a wannan duniya. Na rantse da girman iyayena ba zan bi dokar Sarki Masarul Anjana ba, kuma duk abin da zan yi domin ɓata masa rai shi zan yi. Wannan shi ne bambanci na da sauran sarakunan duniya. Dole ne Sarki Masarul Anjana ya gane cewa ni daban ne, kuma bana daga cikin jama'ar da ke tsoronsa ko shakkarsa. Ta haka ne kaɗai za mu iya nuna masa matsayinmu. Na umarce ka da ka zamo kamar ni, kada ka kuskura ka yi biyayya ga Masarul Anjana. Ka sani cewa mutum ya fi aljan daraja da ƙima tun farkon duniya. Mutum ne yake sarrafa aljan, su ne bayinmu, mu ne iyayensu. Kada ka kuskura ka ƙasƙantar da kanka a gare shi. Ko da Sarki Alƙasim ya zo nan a zancensa, sai Yarima ya murmushi ya ce, "Madalla da zaki uban dawa mai zuciyar ƙarfe. Tabbas ka tunasar da ni abin da na sani, kuma na yi maka alƙawarin cewa lallai zan kiyaye dukkan umarninka." Ko da jin haka sai sarki ya saki kwalar Yarima Kamsus ya rungume shi cikin farin ciki. Sannan ya kama hannunsa suka kama saukowa daga wannan matattakalar bene. A daidai wannan lokaci ne waɗannan tagwaye biyu, mace da namiji, suka zo giftawa ta gabansu, yayin da tazarar da ke tsakaninsu ba ta wuce taku 5 ba. A wannan lokaci gaba ɗayan baƙin da ke wucewa suna risinawa suna gaishe da sarki da Yarima, amma su waɗannan tagwaye ko kallon kirki ba su yi musu ba. Al'amarin da ya fusata Sarki Alkasim kenan, har ya buɗe baki zai daka musu tsawa, sai Yarima Kamsus ya tari numfashinsa ya ce, "Rabu da su, akwai abin da ya kamata mu fara sani a kan waɗannan tagwaye." Kawai sai Kamsus ya ƙura wa macen idanu, ko da ganin haka sai macen ta yi sauri ta sunkuyar da kanta ƙasa. Sai da suka yi ɗan nisa da wucewa sannan ta waigo sau ɗaya tana haɗa idanu da Kamsus, sai ta sake kawar da kanta da sauri. Nan fa Yarima Kamsus ya fara ƙoƙarin ya tuno inda ya taɓa ganin wannan idanu, amma sai ya kasa. Kawai sai ya ja sarki suka wuce zuwa cikin gidan sarautar. Har suka isa turakar sarki yana lallaɓa sa, shi ne yana tausarsa saboda a fusace yake bisa ganin yadda waɗannan tagwaye suka ƙi gaishe shi, alhalin kowa a ƙasar yana girmama shi. Sai dai Yarima Kamsus ya zaunar da sarki a kan kujera a babban falon, sai sa aka kawo masa ruwan inibi mai sanyi ya sha. Sannan ya dube cikin murmushi ya ce, "Ya kai abba na, ka sani cewa wannan ne karo na farko da aka taɓa samun talakawanka waɗanda suka ƙi risinawa a gare ka su gaishe ka. Abin da ya sa na hana ka ɗauki mataki a kansu shine da zarar ka yi musu wani abu, alƙadarinka ya karye, tunda duniya za ta ji cewa an sami waɗanda suka zo maka da wargi har cikin fadarka, alhalin hakan ba taɓa faruwa ba. Da gani sai ka lura da rashin ɗa'arsu a wajen, kana tanka musu shi kenan, ka ɗaukaka darajarsu, da sannu za mu ga iyakar taƙamarsu, kuma dole ne su ƙasƙanta a gabanmu. Lokacin da Yarima Kamsus ya zo nan a zancensa, sai murmushi ya suɓuce wa Sarki Alkasim, ya dube cikin murna ya ce, "Haƙiƙa na yi babbar sa'a da Ubangiji ya bani ɗa mai basira da hangen nesa. Na karɓi wannan shawara taka, kuma na yi maka alƙawarin cewar ba zan taɓa yanke wani hukunci ba a kan waɗannan tagwaye ba face bisa ra'ayinka." Ko da jin haka sai Yarima Kamsus ya farin ciki matuƙa kuma ya sumbaci sarki a goshi. Sannan ya masa sallama ya fice daga cikin falon ya nufi tasa turakar. Har Yarima Kamsus ya isa cikin ɗakin baccinsa babu abin da yake tunani face kyawawan idanun wannan macen tagwayen.
Tabbas ya taɓa haɗuwa da wannan mai idanu, amma ya kasa tuno da inda suka haɗun da kuma lokacin. Har Yarima ya isa kan gadonsa ya kwanta bai iya tuno komai ba. Ko da ya ga cewa yana ɓata lokacinsa a banza, sai ya cire al'amarin daga zuciyarsa, ya ja mayafinsa ya lulluɓe jikinsa ya kama bacci abinsa. Kashegari kuwa Sarki Alkasim bai fito fada ba har sai da rana ta take. Al'amarin da ya baiwa kowa mamaki kenan, musamman bin sanin cewa yau ne za a tafi birnin Sarki Masarul Anjana. Nan take kowa ya gane cewa tsabar jin kai da izza ne ya sa sarki ya ƙi fitowa da wuri, domin ya nuna wa duniya cewa fa baya shakkar sarki aljanu Masarul Anjana. Shi ma Yarima Kamsus ko fitowa bai yi ba daga cikin turakarsa har sai da kuyangi suka kawo masa abincinsa na rana ya ci ya ƙoshi. A sannan ne ma ya shiga kewaye ya yi wanka. Yana fitowa sai ya tsala uban ado na ƙure a daka. Shi kansa ya yi mamakin dalilin da ya sa ya caɓa wannan ado maimakon a ce ya yi gagarumar shigar yaƙi, tunda tafiya ce mai haɗari za a yi. Nan take tuno da wannan kyakkyawan idanu na macen tagwaye. A karon farko a rayuwarsa sai ya ji zuciyarsa ta buga da ƙarfi, kuma ya ji babu abin da yake so sama da ganin fuskar wannan mace. Ko da gama ayyana hakan a ransa, sai Yarima Kamsus ya daka wa kansa tsawa a cikin zuciyarsa ya ce, "Kul da sanya wa zuciyarka son wata ‘ya mace, domin masu iya magana sun ce somi-somin hauka zub da yawu ne. Ba za ka taɓa son wata ‘ya mace ba face ra'ayinka ya zo daidai da nata, kuma sai ka yaba da halayenta." Yarima yana cikin wannan zancen zuci ne Boka Rausun ya shigo cikin falon nasa da sauri, hankalinsa a tashe har yana tuntuɓe. Da isowarsa dab da Yarima sai ya zube ƙasa bisa gwiwowinsa ya kwashi gaisuwa, sannan ya ce, "Ya shugabana, kai mana rai ni da shauran jama'ar da za a yi wannan tafiya. Kai sani cewa kai ne kaɗai za ka iya zuwa ka fito da sarki yanzu mu yi gaggawar barin garin nan. Rashin tafiyarmu yanzu zai janyo mu kasa hallara a fadar Sarki Masarul Anjana a kan lokaci, kuma za mu fuskanci horo mai tsanani." Ko da Boka Rausun ya zo nan a zancensa, sai Yarima Kamsus ya bushe da dariya, al'amarin da ya ƙara firgita Boka Rausun kenan, hankalinsa ya ɗugunzuma ainun fiye da koyaushe. Nan take Yarima Kamsus ya kama kafaɗun Boka Rausun ya tashe shi tsaye, sannan ya dube cikin murmushi ya ce, "Ya kai tsarkin birninmu, kai sani cewa idan giwaye biyu na faɗa to dukkan namun daji sai dai su yi kallo, kai ɗan kallo ne kawai, bai kamata ka tashi hankalinka ba. Sarki Masarul Anjana da mahaifina manyan giwaye ne biyu, shauran sarakunan duniya da shauran jama'ar mutane da aljannu su ne namun daji. Kawai ka zuba idanu ka ga yadda ƙarshen rigimar za ta kasance. Tuni a yanzu labari ya riski Sarki Masarul Anjana bisa taurin kan Abbana da rashin tsoronsa, me yasa bai ɗauki mataki ba a kansa? Kar ta san kar, kuma sai an gwada sannan ake sanin na ƙwarai. Mu je can turakar ta sarki, yanzun nan za mu tafi." Ko da jin haka sai murna ta kama Boka Rausun, ya juya da sauri suka fice daga cikin turakar. Yarima suka tunkari ta sarki. Da shigarsu cikin harabar turakar ta sarki sai suka iske Sarki Alkasim a cikin rafinsa na wanka yana nishaɗi abinsa, ko kaɗan babu alamar cewa yana sauri ko shirin tafiyar da ke gabansa. Ko da Sarki Alkasim ya hango Boka Rausun tare da Yarima Kamsus sai ya ƙyalƙyale da dariya ce, "Me kuka zo yi wajena yanzu? Ashe tun jiya ba na gaya muku cewa sai yamma za mu bar garin nan ba?" Kafin sarki ya gama rufe bakinsa, tuni Yarima ya tari numfashinsa yana mai cewa, "Ai na sauya tsarin tafiyar saboda waɗansu dalilai masu muhimmanci." Ko da jin haka sai sarki ya turɓune fuska kuma ya yi tsaki, nan take ya fito daga cikin rafin nan babu komai a jikinsa face wani gajeren wando. Ho ho! Duk wanda ya kalli Sarki Alkasim a wannan lokaci ya ga irin ƙirar ƙarfin da Allah ya masa ta manyan sadaukai, dole ne ya sallama kuma ya firgita, saboda ƙirjinsa kai ka ce ya kasance tamkar na zaki, cike yake da gashi, ga tudu da faɗi, gaba ɗayan jikinsa a murɗe yake, cike da ƙwanji gami da tarin jijiyoyi, tamkar ba ƙashi da tsoka ba ne, sai ka ce dutse aka jejjera. Nan take wata kuyanga ta zo da sauri ta goge wa Sarki Alkasim danshin ruwan da ke jikinsa gaba ɗaya.
Kafin cikar 'yan daƙiƙu an kawo tufafi iri ɗaya da na jikin Yarima Kamsus an sanya wa Sarki Alkasim, sai ga shi shi ma ya yi kyau sosai. Kai, in ba don Sarki Alkasim yana da saje da ƙasumba ba, da shi ma za a iya cewa matashi ne kamar ɗansa Yarima Kamsus. Ba tare da ɓata wani lokaci ba aka gama kintsa sarki suka tafi zuwa babbar fada su ukun, dakaru da kuyangi na take musu baya. Da isarsu cikin fadar kuwa sai suka iske gaba ɗayan fadawa a tsaitsaye a bayan karagar mulki. Abokan tafiya kuwa, wato mawaƙa, makaɗa, jarumai da masu barkwanci na tsaitsaye a tsakiyar fadar suna fuskantar karagar mulkin. Ko da shigowarsu sai Yarima ya ƙura wa abokan tafiyar nan idanu yana kallon su ɗaya bayan ɗaya yana ƙoƙarin ya ga waɗannan baƙin tagwaye, amma wayam, ko alamarsu bai gani ba. Ashe shi ma sarki ya lura da hakan. Abin da ba sani ba shine a yau tagwayen nan ba su yi shiga iri ɗaya ba, kuma ba sa tare a waje guda, kuma ita macen ba ta rufe fuskarta ba, amma ta yi wata irin shiga ta ɓatar da kamanninta. Su dai waɗannan tagwaye ba su kasance 'yan ƙasar Misira ba, kuma ba komai ne ya sa suka shiga wannan tafiya ba sai domin su ɗauki fansa a kan Sarki Alkasim bisa mahaifinsu da ya kashe a kan wani laifi da ya aikata bisa rashin sani a matsayinsa na baƙo. Wannan abu ya faru ne kimanin shekaru 7 da suka gabata. Akwai wata shekara da aka yi fari na ruwan sha a birnin Misira, saboda gurɓatar magudanar ruwan garin nan sakamakon wani mugun boka da ya zo ya lalata ruwan garin, ya zuba matattun tsuntsaye a cikin ruwan don gabatar da aikinsa na sihiri. Nan take Sarki Alkasim ya sa aka kamo bokan nan aka tsire shi a bainar kasuwa, kuma aka kafa dokar cewa duk mutumin da aka sake gani ya yi ta'ammali da magudanar ruwa, kisa ne hukuncinsa. Bayan shekara ɗaya da faruwar wannan abu ne wani matafiyi ya zo giftawa ta bakin magudanar ruwan birnin Misira tare da iyalinsa, matarsa da 'ya'yansa guda biyu, mace da namiji, waɗanda shekarunsu sun kai 10 daidai. Ko da wannan mutum tare da iyalansa suka zo giftawa ta gefen wannan magudanar ruwa, sai santsi ya kwashi dawakansa suka faɗa cikin wani taɓo, gaba ɗayansu duk jikinsu ga jikin dawakan nasu ya turɓune da taɓo. Abinka da rashin sani, sai suka miƙe tsaye suka shiga cikin wannan magudanar ruwa tare da dawakan nasu suka kama wanke taɓon jikin nasu. Suna cikin haka ne dakaru suka zo suka kewaye su, aka kama su aka kai su fada gaban sarki aka gurfanar da su aka faɗi laifinsu. A wannan lokaci Yarima Kamsus na zaune dab da sarki, kuma shi ma bai fi shekara 11 ba a duniya. Ba tare da Sarki Alkasim ya yi wani bincike ba, sai kawai ya ce a je a kashe wannan mutum. Nan take Yarima Kamsus ya kama roƙon Sarki Alkasim akan ya yi wa mutumin nan afuwa, amma sai ya ƙi. Iyalin mutumin nan suna kuka suna ihu game da riƙunƙume shi, amma sai aka fincike shi daga jikinsu da ƙarfin tsiya. Suna ji suna gani aka tafi da shi ana jansa a ƙasa har aka yi tsakiyar kasuwa, a nan aka banƙare shi aka yi masa kisan gilla. A nan ne matar mutumin da 'ya'yan nasa suka yi ta rusa kuka kamar ba za su daina ba, amma babu wanda ya tausaya musu. Yarima Kamsus ne kaɗai ya tsaya a gabansa yana kallon sa cikin matuƙar tausayawa har yana zubar da hawaye. A lokacin ne uwar yaran ta ɗauke su suka kama hanya suka fice daga cikin birnin, amma kafin su ƙule sai da macen ta waigo ta ƙurawa Kamsus idanu, ita da shi duk suna zubar da hawaye. Idanun wannan macen su ne abin da Yarima Kamsus yake ta ƙoƙarin ya tuno amma ya kasa. Lokacin da Sarki Alkasim da Yarima Kamsus suka iso gaban karagar mulki suka tsaya suka fuskanci jama'a, sai Yarima ya rufe wa sarki raɗa a kunne ya ce, "Akwai matsala ya kai Abbana, ban ga waɗannan tagwayen ba biyu, kuma lalle ya kamata mu san ko su waye su kafin a fita daga cikin birnin nan, domin za su iya zama ɗaya daga cikin maƙiyanmu." Ko da jin haka sai sarki ya murmushi sannan ya wa Yarima raɗa a kunne ya ce, "To wai shin wa kake tsoro ne tsakanin mutum da aljan?" To jama'a, shin su Yarima Kamsus za su gano waɗannan tagwaye kafin a bar birnin Misira? Me zai faru a cikin wannan gagarumar tafiya da za a yi zuwa birnin Sin? Tsakanin Sarki Masaril Anjana da Sarki Alkasim, waye zai fifita akan wani? Wace ce za ta zamo masoyiyar Yarima Kamsus? Waɗanne abubuwan al'ajabi ne za su faru a birnin Sarki Masaril Anjana?
Domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen ƙayataccen labari, marubucin ya ce mu haɗu a littafin Mutum da Aljan, littafi na biyu. Kada a manta dai an saurari littafin daga bakin ne Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novels TV. Kada a manta dai a mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bakku lafiya cikin ƙoshin lafiya.